Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
So kike a sauke ni daga mukamina? Ko kuma so kike a kore ni daga cikin wannan ma'aikatar? Dadi, ko iya haka wannan ya nuna cewar wannan manufar ba tata bace. Akwai 'yan ubanci da kuma wata ƙullalliya a ƙasa.
To ai biki bari ma ta gama ba da hujjojin nata ba. Ki kama bakin ki shiru. Idan kika sake buɗe baki kika yi magana, zan ci mutuncinki. Samu guri ki zauna. Mama, na ci gaba da bayani.
Na gode, Dadi.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa.
Ɗaya bayan ɗaya na yi magana da ku a cikin ayyukan. Akwai abin da kuka tabbatar min tare da shaidar aiki, wanda yake nuna wannan ma'aikata ba ta tafiya a kan tsarin yadda mai ma'aikatar ya tsara ta. A bisa dokokin aiki da kuma ƙa'idodin aiki, Hajiya Nafisa ce kawai take amfani da son zuciyarta don ganin cewa ta wulaƙanta wani mutum wanda ya ƙi duƙa mata, tare da dukkan wanda yake bin goyon bayansa. Wanda hakan ya kawo asarori na kuɗi da kuma kayan aiki. Har da ma asarar kwastomomi wannan kamfanin yana fuskantar su yanzu. Fuska ta farko, idan muka fara duba ɓangaren kuɗi da kuma siyar da kaya.
Me haka? Lafiya? Me yake faruwa?
Ranka daɗe, ina ga tana da mutanen ɓoye ne, ranka daɗe.
To a ɗauke ta a fita da ita mana, ka taɓa ta mana lokaci.
A'a MD, idan aka yi haka ba a mutunta mata ba. Ku mazan gaba ɗaya ku fita waje. Ku kuma matan ku tare akan ta, ku ta mata karatun Kur'ani har a samu kanta.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Mun yi magana da diyar mai girma Matawalli kan cewa za ta gabatar da ni a gaban mai girma Matawalli, ya naga kuma kun fito.
Wala wata 'yar matsala ce ta faru.
Matsala? Menene yake faruwa?
Wata ce daga cikin masu ofisoshi ta yanke jiki ta faɗi. To ban sani ba ko iskokanta ne, shine mai girma Matawalli ya ce mu dan jira a waje. Wallahi.
Dama na san zaki bani matsala, amma ban yi zaton cewar ƙwarewar ki ta kai haka ba. Shi yasa sakaci na ya baki dama a kaina. Amma yanzu zan nuna miki bambancin da ke tsakanina da ki. Duk wani kauɗin baki da zaki, mai girma Matawalle ba zai yanke hukunci ba. Zai yanke hukunci ne da hujjojin da zaki bashi a zahiranci. Ni kuma zan lalata wannan hujjojin naki yanzu yanzu nan ba tare da wani ɓata lokaci ba. Zan mai da ke maƙaryaciya a gurinsa, sannan kuma zan rusa kimarki da darajarki a idansa. Daga yau zan dasa masa shakku da kokwanto a kanki. Munafuka annamimiya. Ke da mun kowa ya ganki ya ga alamomin tashin alkiyama. Fita min daga ofis. Na ce ba? Tala, a ɗan bar mun ofis ɗin.
Ranki ya daɗe, Zainab ta ci amanar ki kuma ta munafurce ki. Wannan faɗuwar da ta yi, ta yi ne domin ta dakatar da wannan taron.
Na fahimci haka.
Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Allah ya taimake ka. Na fitar da MD a matsayin wanda nake so, amma daga bisani sai na gane ba shine wanda ya dace da ni ba. Duba da yanda na ga kowace ragama taka tana wuyana, hakan yasa na ga bari na zaɓi wanda ya fi shi.
Ke dala gafarta. Rufe min baki. Wannan wace irin magana ce ta banza ta wofi?
Yaushe kika yi ƙarfin hali da ƙwarin gwiwa da zaki faɗi magana in amince, sannan daga baki ce kin canza?
Ko ni kaina na yi mata faɗa sosai, amma kuma daga ƙarshe da na fuskanci wane ne zaɓin ran nata, sai na ga cewa kamar ta fi mu gaskiya, in dai har da gaske take.
Waye shi?
Umar Hashim.
Da gaske kike Umar Hashim shine wanda kika zaɓa?
Eh, shi ne.
Ki faɗa min ko menene kike buƙatar in miki, ni kuma zan miki bazata.
Kai, rufe mana baki, da kai nake ko da shi nake? Ni san ba na magana da gawa, don haka ka ja bakin ka rufe min shi kawai.
Dama baɗa yaji ya ce baya magana da gawa. Ga kuma abin da yake faruwa da ni. Ko iyaka haka, Ubangiji ya nuna mu bawa duk abin da ya shuka shi zai girba. Wayo Allah da Allah, babu shakka haƙƙin Karima ya kama ni. Wayo Allah da.
Na yi matuƙar mamaki. Me yasa haka? Me yasa Zainab za ta sauya min cikin sauƙi? Barazana aka mata ko kuma kuɗi aka bata?
Ranki ya daɗe. Ba na tunanin haka. Abin da ya faru da Zainab iskokan gaskiya ne.
Ba na gaskiya ba ne, makirci ne kawai.
Amma me yasa kika ce haka?
Tun kafin ta faɗin, na ga sanda ta haɗa ido da Hajiya Nafisa. Haka kuma bayan ta faɗi ma. Amma abin da yake ɗaure min kai, a iya sani na da Hajiya Nafisa ba ta da alaƙa da Zainab. So amma a ina suka ƙulla haka?
Dole ne Jibrin yana da sa hannu a cikin wannan al'amari.
Ba dai iyaka iskokai tai ba? To dole idan ta gama iskokan za a ci gaba da zama.
Kafin a ci gaba da zaman suke so su lalata dukkan hujjar da na tanada, haka Hajiya Nafisa ta gaya ma. Wataƙila mu samu sauyin ra'ayi daga gurin mata masu ofisoshi. Idan kuma hakan ya faru, bai zama lallai mai girma Matawalle ya sauke ta ba kamar yadda muke buƙata. Amma muna da yaƙinin Allah ba zai taɓa tozartar da gaskiya ba.
Tilas rai yayi sosuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wa kowa fatan alkhairi. Allah ya samu dace.
To jama'a, bayan hutun sati 2 da muka tafi na Izzar So, insha Allah a mun dawo yau Lahadi, kuma za mu ci gaba dora muku Izzar So kashi na 75 insha Allah. Sannan ga 'yan downloading, wannan ita ce poster ta season 7 wadda za su saya domin su riƙa sayarwa, suna ɗaukar Izzar So suna tura wa mutane. Ita ce kamar lasisi, kamar yadda muka saba. Mun sabunta ta kamar yadda kuka gani, ita ce ta season 7 wadda duk wani ɗan downloading ya kamata ya mallake ta domin a tuttura wa mutane shirin Izzar So. Muna roƙonku da ku bi doka a zauna lafiya. Izzar So kuma kashi na 75 yau insha Allah a tashar mu ta Bakori TV za mu ci gaba da kawo muku shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nagode.
Ema Transport Voyageur ta kowa. Ema ba ku da tamkanan Nijar. Ema Transport Voyageur kuke zamani.
A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Mota mai kyawo da kamshi.
Ema.
Mai AC kina da sanyi.
Ema.
Ga sharjar cikin takai cashi.
Ema.
Motar ba kamar ta gundaɗi.
Ema.
Direbobin ku ga suna nutsarci ba damuwa. Ai an ba su horo ba su kasada da rayuwa. Lallaba mota a sannu sai Ema Transfer. A je lafiya a dawo da yardar Rabbana.
Ema Transport Voyageur kuke zamani. A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Ku ne lamba ɗaya fage na fita.
Wannan sai Ema.
Cotonou fara ku jama'a.
Sun ce sai Ema.
Malanville, Lome, Jamma.
An yaba ma Ema.
Accra, Abuja, Lagos sun ce sai Ema. Nijar ma kuna da fasinja gari gari. Tun daga nan Niyamai har a garin Maradi. Tun daga nan Niyamai mu dosa mai Zandar. Ema a wajen tafiya ta fi tsara.
Ema Transport Voyageur kuke zamani. A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Ema Transfer Voyager, kwanciyar hankali da nishaɗi a fannin balaguro.
Ka gwada mu da kanka, kai za ka ga ingancinmu.
Alhikima.
Ka faɗa wa waɗansu lafiya ta ka in ta samu.
Alhikima.
Taimako in ma ka yaba shi ne burinmu.
Alhikima.
Sihiri ba ma yi, Allah tsara Alhikima Medicine.
Nasara ta samu santa ta ma Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Farin cikinmu shine mu faranta muku, al'ummar Najeriya da ma duniya gaba ɗaya. Maganinmu na cibiyar Alhikima tana yaƙar cututtuka kala daban-daban.
Ina masu fama da matsalolin ciwon basir ko kuma ciwon typhoid ko kuma malaria ko kuma cututtukan da suke nakasa muku garkuwar jikinku. Lallai Alhikima tana aiki da ilimi da kuma zurfin bincike wanda suka dace da likitanci na zamani. Da wannan dalilin yasa muke ƙara kira da babban murya ga al'ummar jihar Bauchi da kuma mutanen da suke Gombe da yankin Adamawa da Taraba. Alhikima tana aiki tare da ku, musamman yadda muka buɗe ofisoshinmu a cikin garin Bauchi da kuma cikin garin Adamawa, garin Fulani. Alhikima kullum farin cikinta shine farin cikin al'umma. Muna ba da magunguna wanda suka dace da karantarwar addinin Musulunci, wato karantarwar annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan cututtuka da kuma larurori. Muna ba da maganin sihiri da kuma jinnu. Muna ba da maganin kambun baka da kuma maita.
Muna matuƙar godiya ga al'ummar Bauchi da kuma Gombe.
Muna alfahari da ku al'ummar duniya baki ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Farko ni ne Malam Tasi'u mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni haka aljannu garanta ne a wajen babana. Ni ba ɗan shige ba ne. Kamar yadda mutane suka sani, ina gudanar da aiki na, haka ne lamarin yake. Kun san shaitani kala kala ne. Akwai na ije, akwai na gamu, kuma akwai na gado. Akwai kuma aljani wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗaya mata arme, wanda za a gani yawanci bai bar mace ta yi arme kwata-kwata. Wani kuma zai bar ta ta yi arma amma bai bari ta haihu. Shi kuma wani za ka gani an yi arman kuma tana haihuwa, amma kuma zaman lafiya bai samu tsakaninta da mijinta, za ga suna ta yawan samun saɓani. Eh, haka ne lamarin yake. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamarin shi. Za a gani mutum bai samun ci gaba. Wani ɗan kasuwa ne yana kasuwanci, sai gani kamar kasuwancin zai tafi, amma Kuma sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama, amma kuma aiki sai ga ya ƙi samuwa. Matuƙar yana da wannan iska. To da izinin Allah ni duk inda kake a faɗin duniya, in dai ka samu lamba ta, kai tsaye ne zan raba ka da shi da izinin Allah. Haka ne lamarin yake. Sannan kuma ni yanda aiki na yake, kun san aljani akwai cututtukan da yake zuwa mutum a jiki, wani kuma wasu ajiya ne ake masu cikin jiki. To yanda lamarin yake, kamun in kama shi ni sai na sa duka kayan da ya sa cikin jikin mutum ya tattare shi, sannan in ba shi musulunci kuma in kora shi da izinin Allah ya barka abada. Sannan ni inda aiki na sha bamban da saura, kamar misali a ce ya zuba ma cuta, kana jin ciwo a jikinka, duk inda kake, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannu ka riƙe wurin. In ka riƙe wurin, kamun ka saki ne za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Eh, haka ne lamarin yake. Mutane sun san yadda lamarin yake. Idan ana son gani na a Maraɗi, to a ɗan tsoho ne za ku zo masallacin Jingile, ko ta gabas da an zo nan a tambaya da Malam Tasiu.
Alhayat Isa Amar Company Enterprises, kyale-kyale kayan ado ne.
Salamu alaikum.
Ya Rasulallahi.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Enterprises.
Hasken rana, hasken wata ba za su kai hasken ka ba, ya annabin Allah.
Wannan haka yake, Karima, amma me ya dalilin daga shigowa shago na kin shiga cikin jazaba?
Yacce na ga gwalagwale na kece raini da kuma burgewa. Kuma abin alfaharin ma wai a cikin ƙasar mu.
Ai ya kamata a ce dukkanin ɗan Najeriya da yake kishin ƙasar sai ya alfahari da wannan shago, saboda shago ne da ya yanke mana tafiye-tafiye gurin zuwa saro gwalagwalan mu.
Wannan haka yake, faɗi ka ƙara faɗa. Nesa ce ta zo mana kusa.
Gaskiya ka.
Da a ce mu kashe 'yan kuɗaɗenmu sai mun hau jirgi don siyan gwalagwalai. Sai gashi a cikin garinmu a sauwaƙe. Kuma irin kalolin da ke so, designers designers, sai wanda ranke yake so.
Muna da zufin, muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Dubai Gold ₦33,000 by gram.
Sannan muna da Romania, shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
English Gold ₦30,000 by gram.
Wannan shine Artist Gold, shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Silver waton azurfa ₦1,200 by gram. Zircon ke ₦35,000 cikin sauƙin farashi.
Sannan kada ku manta, samari iri na 'yan gayu, 'yan kwalliya, kada ku manta akwai agoguna masu kyau, akwai na gold, akwai na fashion wanda duk ake buƙata.
Muna canjin gold to gold, wato gold ya koma gold. Ku kawo tsoho mu canja muku ya koma sabo.
Sannan muna ba da gold a ba mu dollar, muna ba da gold a ba mu sefa, muna ba da gold a ba mu euro, sannan muna ba da gold a ba mu pound sterling.
Ana samun wayannan kayayyakin a Kure Ultra Modern Market.
Ke cikin garin Minna, Bahago Line, shago mai lamba 10.
Niger State.
Alhaji Hayatu Isa Amar Enterprises. Za ku yi tuntuɓar mu akan lamba mai haka: 08033702845.
Sai kun zo, kar ku sake a barku a baya.
Mun gode.
Alhayat Isa Amar Enterprises, kasuwar gwalagwalai masu kyau da kawa.
Sunana Abdullahi Yunus daga cibiyar magani na Kashful Alil, wanda ake mata take da mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Kashful Alil ta shirya magunguna na musamman domin magance matsaloli da suka shafi al'umma da izinin Allah. Rikicewar al'ada, matsaloli da ke damun mata ɓangaren rashin haihuwa, aikata istimna'i cikin maza da mata yana haifar da rashin haihuwa tare da manyan matsaloli masu yawan gaske. Matsalar rashin haihuwa, low sperm count wato infertility, muna ba da magani kuma ana dacewa da izinin Allah. Kamar matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, duk muna ba da magani. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali da rashin ƙarfi wato sur'atul qadhaf, muna ba da magani akan waɗannan matsaloli. Ina masu fama da diabetic, ciwon siga tare da hawan jini da matsalar ciwon koda tare da ciwon hanta, muna ba da magani. Ma'aikatar Kashful Alil sun kware wajen haɗa magani cikin ilimi, bincike tare da nazari akai. Ga duk masu buƙatar waɗannan magunguna, a ko'ina kake a faɗin duniya za mu tura muku magani har zuwa inda kuke. Za ku iya kiran waɗannan nambobi a duk inda kuke a faɗin duniya. Ko kuma ku ɗauki waɗannan nambobinmu domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi gefen masallacin Yarbawa, ko kuma a Sabon Lamba daidai inda ake gyaran fata Majema, ko kuma a babban birnin Kano da ke ƙarshen titin Zoo Road, Outpost Police Station, tsohuwar tasha.
Sai kun zo.
Allah ya fito da wani malami ana kiransa Bilhaki, Malam Abubakar Bilhaki, cewa in aka zo akan buƙata Allah yana biya. Jin haka sai iyar da aka ce Allah ya taho. Jama'a, ko ba haka ba ne? Wani kuma ya gani ne ƙarara, wansa aka kawo akan matsalarsa, Allah izare ciwon, buƙata ta biya. A ina wani warke shekara da shekaru ana yin magani ba a samu biyan buƙata ba. Wurin waye aka je? Wurin wani malami ne ana kiransa Malam Abubakar Bilhaki. To ni ma ku kai ni wajen, ni ma ina da kamanciyar wannan jinya. Wani a haka ya samu sako. Duk wanda ya zo Allah ka biya masa bukatarsa ta alkhairi. Wani matsalan ido, wani matsalan kafa, wani farfadiya, wani paralyze, wani ciwon kamsa, wani matsala ce ta ainihin diabetes, cutar siga, wani hepatitis. Akwai wanda suka zo su kuma matsalan aure ne, babu aure, babu aure, auren suke buƙata. Ku kanku matan kun zama shaida, a kawo goro da cingan a raba a nan na auren mata da yawa. Wallahi kusan duk sati ne sai an kawo an rarraba. Wasu kuma ba sa iya kawo, zuwa suke siyo malam bayani, ai musu addu'a, buƙata ta biya. Wata diploma, wata digiri sun gama, amma har yanzu shuru, yanda ka san suna zagin mutane. Malam ya ce za su yi, lokaci ne bai ba, amma lokacin yayi. Dalilin bayyana ta zuwa na Kano, dalilin auren su, amma da yardan Allah. Kin yarda da haka? Tace na yarda. Yace to magana ta ƙare. Me sunayen su? Ta faɗi. To ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, shikenan. Nan ta zo ta kawo wa malam goro huhu guda da cingan aka raba al'umma a nan wajen. Aure ya zo saura kwana 3 ɗaurin aure, ta gayyaci malam. Mun yi tawassali ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya zo akan bukatarsa, Allah kalamun ce ka.
Ni kuma zan shiga ma'aikatan ne saboda yadda na karanci kasuwanci, in kula da dukiyar mahaifina.
Babu shakka ya kamata ki gamsu da jawabinta. Da yiwuwar Ubangiji ya kawo ta ne ta samar da sauyi a cikin wannan ma'aikatar. Don Allah kar ki dakatar da ita.
To Allah ya jagora, amma da sharaɗi guda ɗaya.
Ina sauraron ki, mami.
Har idan mahaifinki ya baki dama zaki aiki a wannan ma'aikatar, to babu jayayya kuma babu ɗagawa ga kowa. Kuma duk abin da yake na gaskiya da amana a kansa zaki tsaya.
Insha Allah zan kwatanta.
Allah ya miki albarka, Hajara.
Amin, na gode.
Hello, ranke daɗe.
BA, ya dai? Menene yake faruwa a cikin babban ma'aikata? Yanzu yanzu ne mai girma Matawalle ya taso ne. Gane na yanzu haka ina hanyar zuwa babban ma'aikata.
Ranke daɗe, an samu matsaloli da yawa.
Shin an fallasa mu ne a gurin mai girma Matawalle ko ya abin yake ciki?
A'a ranke daɗe. Abin da yake faruwa ba ke ake shirin fallasawa ba. Hajiya Nafisa Hajara take shirin fallasawa. Amma idan kika yi sakaci, ke ma matsalar za ta iya shafan ki.
Kin ga dakata PA. Ki gaya min gaskiya, menene yake faruwa a cikin babban ma'aikata?
Kamar da yadda kika sani, dole tana so sai ta mallake wannan ma'aikatar ta hanyar buɗe hannun jari. Hakan ya sa ta yi amfani da Jibrin.
Sa da yawan mutane idan na amince musu daga ƙarshe sai sun ci amanata. Me yasa Jibrin zai yi haka? Duk da ya san cewa na samu matsala da Nafisa, amma me yasa ya dafa mata a cikin wannan shirin nata? Amma ko ba komai, hakan ma zai bani wata dama.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin.
Iro?
Ranke daɗe.
Na samu daman da zan raba Nafisa da babban ma'aikata.
Ranke daɗe, wai me yake faruwa ne tunda muka shigo motar nan ni fa hankali na ba a jikina yake ba. Kawai tuƙin nan nake, me yake faruwa ne ranke daɗe?
Iro, ka kwantar da hankalinka. Idan har mai girma Matawalle ya kira ni ne domin ya tabbatar faruwar rigimar Umar Hashim da Nafisa, to babu shakka sai na tabbatar da ita. Wannan daman ita ce za ta ba mu cikakkiyar dama idan wanda zai maye kujeran Aliyu ya zo, ya ɗare kan kujeran babban ma'aikata. Kaga sai abin da na so za a yi a babban ma'aikata.
Ranke daɗe, ba kya ganin ita Nafisa idan ta ga za ta ɓare mata za ta iya tona abin da yake faruwa tun daga ƙaramin ma'aikata har zuwa babban ma'aikata?
Ba zan taɓa bari ta samu wannan daman ba wanda za ta iya yin wata magana ba. Balantana ta iya furta wani zance a kaina, domin zan tunzura mai girma Matawalle ne ta yadda ba zai taɓa sauraron komai daga gare ta ba. Lallai gobe ku sanar da wannan yarinyar nan ƙanwar Malam Hamza. An samu wannan makarantar allon da kuma malamin makarantar allon wanda zai zama kamar magajin wancan malamin wanda Malam Hamza ya ba wa Aliyu kamar yadda ya buƙata.
An gama ranke daɗe, insha Allah ko zan ƙoƙarin haka. Ciao. Ranke daɗe, ki ce cakwakiya ake. To Allah ya tsare, za mu yi sauri mu ƙarasa.
Kai kuma ina za ka je? Bayan ka san yanzu za mu koma da wannan yarinyar ta gama shure-shurenta.
Zan dan zaga bayi ne in dawo.
Ok, to ka hanzarta ka ɓata mana lokaci.
To insha Allah.
Malali, anya Nazir yana da gaskiya? Sam zuciyata ba ta yi da shi ba. Malam Tanimu, a halin da muke ciki yanzu ba ma neman taimakon kowa sai na Allah, kuma lallai gaskiya za ta yi halinta. Insha Allah.
Da Allah na kuwa, mene maka, me na tsare maka da zaka min haka? Shin wani abu marar daɗi ya taɓa shiga tsakaninmu ne? Ka ji tsoron Allah, kada ka zubar min da mutunci, ka gaya masa gaskiya.
Wayo Allah.
Ranka ya daɗe. Waya ake ciki ne? Anya ko Zainab kana ganin za ta iya dakatar da wannan al'amarin?
Saudat, me yasa kike min wannan tambayar bayan da ni da ku duk sakamako muke jira? Hello? Production manager, ya ake ciki?
Yauwa Jibrin, to taro fa ya tsaya kamar yadda aka tsara.
Yanzu kuna ina?
Bayan Zainab ta tayar da uskukurin ƙarya, shine mai girma Matawalle ya ce duka mu maza mu fito waje, su kuma matan su tsaya su yi mata karatu. Yanzu abu ɗaya nake so kai.
Ina jin ka.
Mai girma Matawalle baya cikin babban ofis, ya shiga cikin ƙaramin ofis na hutawa. Don haka yanzu sai ka ɗora daga mataki na gaba kawai.
To shikenan. Na gode. Nazir ya gaya min cewa Zainab ta gama aikinta. Saura namu.
Salamu alaikum.
Jibril ne, tsohon chief accountant.
Ina jin ka.
Lokacin da Hajiya Nafisa ta buƙaci ki bincika mata fayil-fayil na PA wanda ta fitar da motar shinkafa, da ke da Maryam da kuma Ismail Dadi da kuke aiki tare da su. Kun binciko adadin fayil guda 27. A cikin fayil ɗin da kuka binciko, wasu an fitar da mota uku, wani kuma mota biyu. Amma da kika tashi shigarwa Hajiya Nafisa files, sai kika ƙara rage kaso 2 a cikin 3 na fayil ɗin. Hakan ya nuna cewa da ke da PA bakin ku ɗaya kenan.
To kai waye ya faɗa maka?
Kin ga Jamila, ba ni da isasshen lokacin da zan miki wannan bayanin. Ina so ki canza gaskiyar da kika sani, kuma ki ba mu haɗin kai kamar yadda Zainab ta ba mu. Idan kuma ba haka ba, bayan an gama wannan kes ɗin, ke ma zan fito da naki cin amana.
Da kyau ubangidanmu. Wai me yake faruwa ne?
Ni zan kuɓuta daga cikin wannan matsalar. Ke kuma idan biki bi abin da Jibrin ya ce ba, to zan hukunta ki idan har na fita daga cikin wannan matsala. Kuma zan hukunta ki ne da laifin da kika min na cin amana. Idan ƙawancen ku gaskiya ne, da yiwuwar idan kin canja gaskiyar, ki kuɓutar da ita.
Wayo Allah. Wayo Allah.
Wayyo Allah. Wayyo. Wayyo Allah na.
Na kuwa? Na kuwa? Lafiya me ke faruwa haka? Gashi duk kayi kashi a wando.
Gudawa nake. Na shiga ban ɗaki ban san adadi ba. Tun ina yi ka kaina. Gashi na kasa tashi. Nazir, ka taimake ni, ina ganin mutuwa zan ka kai na asibiti.
Haba, ta yaya zan taimake ka kana cikin kashi jage-jage haka? Wannan ai sai dai in yi gayya mutane su taimake ka. Kai! Kai!
Ayya.
Hau!
Ayya Allah. Ayya Allah. Ayya.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Barka da zuwa.
Sannu da ƙoƙari. Tun kafin na ƙaraso, na sami labarin irin ƙoƙarin da kika yi. Kin ceto wannan ma'aikata daga rushewa. Allah ya miki albarka. Sai yanzu na tabbatar da cewa mai girma Matawalle yana da magajiya. Babu shakka ke ce za ki gaje shi.
Na gode.
Ke ce aka yi wa sharri ko?
Eh, ranke daɗe.
To ki kwantar da hankalinki. Za mu karɓa miki haƙƙinki.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ga alkawari da ne miki.
Bilis kilishi?
Kwarai kuwa.
To kai da ka saba kawo min guda ɗaya, yau ya aka yi ka kawo min guda biyu har haka?
Kwantar da hankalinki. Ai kamfanin sun sauƙaƙa farashi, yanzu wannan 500 biyar kenan. Ai akwai ɗan 1000 ma yana nan.
500 biyar?
Kwarai kuwa, saboda 'yan dagwai-dagwai iyalan baba.
Babu bambancin shi da 'yan 1000 ɗayan.
Wallahi. To ai dan saboda masu ƙaramin ƙarfi.
To dan Allah a je a ƙaro min su da yawa, saboda ƙawayena kullum suna tambaya na a ina nake samun wannan Bliss kilishi ɗin nan, yana matuƙar ƙayatar da su, sai a raba musu.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna kira ga dukkanin kwastomominmu, za ku iya samun wannan Blinks kilishi na ₦500 biyar a dukkan inda kuka saba sayan sa.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfawad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar, a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Muna kira ga al'umma masu kallon mu da kai da ke da ku. Ku yi ƙoƙari ku zo.
MA ɗan canji.
Idan baka san gari ba, to saurari daka. MA ɗan canji Nigeria Limited shine katafaren kamfani ɗaya tamkar da dubu na sayar da atamfofi, leshina, shaddoji, gezna, yadika da dukkanin nau'ikan sutura da za ku suturce jikinku cikin aminci, jin daɗi da kwanciyar hankali da karamci. MA ɗan canji Nigeria Limited na nan a lamba 80 titin IBB bayan Sani Abacha Stadium da ke Kano, sai kuma reshenmu da ke lamba 15 layin 'yan nono, gidan Agwal mai ɗan kwali a saman Bene, kantin Kwari a birnin Kano. Za a iya kiran mu a 09021111744 da kuma 09136365351 don tattaunawa da mu da kuma ganin samfuran da muke da su a manhajar WhatsApp, ta yadda bayan kun zaɓa kun kuma darje, mu kuma mu aiko muku da su har inda kuke a cikin ƙanƙanin lokaci. MA ɗan canji Nigeria Limited, idan ana dara fidda uwa ake.
To, salamu alaikum jama'a, barka da warhaka.
Ina ma abota son kallon shirin fina-finan Hausa.
Sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam Yola.
Sunana Alhassan Kwalle.
Sunana Lawal Ahmad.
Sunana Lawal Ibrahim Gungu, wanda aka fi sani da Bawan Mata.
Sunana Salisu S. Fulani.
Sunana Bello Muhammad Bello, wanda aka fi sani da General BMB.
Sunana Tima Yola.
Ni ne naku ga zalimi ko a koda yaushe.
Ina ƙara sanar da ku cewa
za mu ci gaba da kawo muku shirin Lu'u-Lu'u
duk ranar Asabar.
Lu'ulu'u.
Lu'ulu'u. Lu'ulu'u.
Lu'ulu'u.
Lu'ulu'u.
Sunan shiri mai dogon zango.
A Kannywood Exclusive TV.
Lu'ulu'u.
Kannywood Exclusive TV. Lu'ulu'u.
Yana nan da misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Asabar.
Lu'ulu'u.
A kowane Asabar ƙarfe 8 na dare, ku ci gaba da kallon fim ɗin Lu'ulu'u a tashar Kannywood Exclusive TV da ke kan YouTube. Ku kasance tare da wannan shirin domin akwai abubuwa na faɗakarwa da kuma ilmantarwa a ciki.
Lu'ulu'u a cikin dutse.
Turaren Izzar So Body Splash
yana da daɗin ƙanshi.
Ku nemi naku a kasuwa?
Domin nima da shi nake amfani.
Za ku iya samun wannan turare a kowace irin kasuwa da ke faɗin Najeriya, ta birni ko kuma ta karkara. Ku je ku nema domin jin daɗin jikinku.